Fa'ida ta ƙarshe a wannan hadisi shine, menene hukuncin Annabi sallallahu alaihi sallama an tambaye shi akan duk abin da ya zama giya, a cire giyar, a cire bugarwan, sai a bar shi haka a sha. To menene hukuncin shan malt da Maltina da Vitamalt da Maltonic da wacece malt? A ina ake yi? A kamfanin giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ake san aka daga giya ne aka mai da shi abun haramun ne. Malt ya shiga cikin wannan? Wannan shine ra'ayin waɗansu ciki har da wasu abokanmu, ba zan faɗi sunan wani ba. Shi ra'ayinsa kenan, baya shan Maltina. Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kar a mai da giya ta zama tsimi, don haka Maltina ma giya ce ta zama tsimi. Saboda a kamfanin giya ake yi, kuma duk sinadaran dawar da alkaman duk iri ɗaya ne, sai an zo ne wannan sai a ɗiga mata ethanol sai ya fara, wannan kuma ba za a ɗiga mata ba, shikenan. Ina fata an fahimta. Ni kuma na ce ba giya ba ce, kuma ya halatta ka sha Maltina, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'mal idamul khal, ya ce madalla da abin haɗin da za a ci gurasa da shi idan za ka yi amfani da alkhal, kamar a ce ka sha shayi da burodi kenan, a haɗa burodinka da alkhal da tsimi, ko ka sha da jinja, ko ka sha da waye, irin abin da mu yanzu muke da shi. To su suna amfani da wancan wanda ana amfani da shi ko ya zama da asirul inab, ko kuma a yi amfani da alkama wanda aka matse da sauransu. Don aka yi sirkinsa yana ɗan tsami-tsami, to sai ka haɗa kana ci da gurasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da abun haɗin cin gurasa a haɗa ta da alkhal. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito da wasu cikin ashabu sunan. Sai malamai suka ce ashe ya nuna cewa duk abin da ko da ana yin giya da irin abun, ai alkhal ɗin dukkan abin da ake yin giya da shi ya tabbata, amma giya tana bugarwa, shi kuma alkhal baya bugarwa. Ina fata an gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar sai an yi giya kai kuma ka cire abun mayen sai ka zo ka mai da shi alkhal. Amma idan tun a farko a khal aka yi, kafin a ɗiga abun giyar sai ka ɗauka, to ya halatta a sha. Shi yasa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha. Ina fata ana fahimta. Don haka sai ya zama cikin malaman fiqihu kamar Imamul Mardawi a cikin littafin Al-Insaf, littafi ne na fiqihu na masabar Hanabila, yake cewa idan aka ɗauki alkama, ai da shi ake yin Maltina, ko kuma wani abu daga cikin hatsin da ake amfani da shi, ko aka ɗauki inabi, ko aka ɗauki tsimin na wani daga cikin 'ya'yan itace, sai aka yi sirki da shi, ana ganewa? Sai ya ce matuƙar ba a kai ga an tafasa shi ko an ajiye shi ya tsumamu zuwa kwana 3 da suke na gargajiya ba, ya ce to ya halatta ka sha. Ya ce amma ana ɗiga masa sanadarin ko aka bar shi ya yi tsamin da ya zama giya, to shi ne bai halatta ba ka sha. Ya ce wannan da ijma'in malamai ya halatta. Wannan shi yake nuna cewa irin yadda ka ji ake yin alkhal ɗin nan, to kamar irin haka ne ake yin malt drink wanda ya bi ta wannan process din, daga ƙarshe sai a ɗiga masa. Shi yasa in ya je can gaba sai a sa abin giya, wannan kuma sai ya tsaya sai a ce non alcoholic. Don haka yanda aka ce non alcoholic, da gaske non alcoholic ne, don haka ya halatta a sha. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunajjisu mautakum fa innal muslima laysa binajisin hayyan wala mayyita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku maida gawawwakinku ko matattunku ku ce su najasa ne. Fa innal muslima laysa binajis, domin musulmi ba najasa ba ne, hayyan wala mayyitan, ko yana da rai ko yana mace. Wannan hadisi al-Imam Daraqutni da Al-Hakim suka rawaito, kuma Al-Hakim ma ya inganta, ya ce ma yana kan sharaɗin Imam Bukhari da Muslim, duk da cewa ba su ruwaito ba. Shi Imam Bukhari ya ruwaito shi mu'allaqan ne amma bi sigatil jazm, Ya ce wa qala Ibn Abbas al muslimu la yanjusu hayyan wala mayyita. Shi sai riwayo shi a matsayin mauqufi daga Abdullahi dan Abbas kuma mu'allaka. La tunajjisu ma'anansa la tahkumu ala mautakum bi an-najas bin najasa. Innal muslima la yanjus bi ma'ana la yasiru najisan. Wannan hadisi malamai sun yi saɓani cewa shin marfu'i ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan magana, ko Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa bisa ga fatawarsa kawai? An fahimta? Waɗansu malamai suka ce mauqufi ne, kamar Imamul Bukhari da ya ruwaito shi a haka. Haka kuma al-Imamul Baihaqi da ya ruwaito shi sai ce wa hadha mawquf, wannan mawqufi ne. Amma waɗansu malaman kamar Addara Qutni, kamar Imamul Hakim da muka gani a nan, su sun ce mausuli ne, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, marfu'i ne, shi ya faɗa. Ala kulli hal, ko ka ce marfu'i ko ka ce mawqufi dai ya inganta ta hanyar isnadi. Ana fahimta? Ta hanyar isnadinsa. In ka ce mawqufi ne ma, to tabbas zai Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. In ka ce kuma marfu'i ne, to ya inganta zuwa Abdullahi ibn Abbas din, shi kuma ka ce ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda malamai da yawa ciki har da shi malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair ya faɗa. Abin da hadisin yake faɗa mana shine musulmi mai tsarki ne. Gangan jikin ɗan adam musulmi ba najasa ba ne. Kar ka taɓa tsammani ɗan adam musulmi najasa ne, saboda imaninsa ya sa ya zama mai tsarki. Wannan hadisi daga cikin fa'idojinsa yana nuna mana cewa musulmi wato ba najasa ba ne. Ko da musulmi yana da janaba, ko da musulma tana da haila, ko da musulma ta haihu tana jinin biki, ita ba najasa ba ce. An fahimta da kyau? Shi yasa muka karanta a wancan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matarsa tana da haila kuma yana rungumarta, zai rungumi najasa? Shi yasa ko da mutum bai da tsarki a karan kansa, rashin tsarkin abu ne wato da ya shafi ya kawar da shi, shi ya yi wanka, amma bai zama shi ɗin wai ya zama najasa don bai da tsarki ba. Shi ne sai ya yi wanka, amma kai in ka taɓa shi fa ba sai ka wanka ko ka wanke jikinka ba. Sannan kayan da ya sa yana da janaba, kai kuma in ka sa za ka iya sallah da shi, matuƙar najasa ba ta taɓa ba. Ina fata an fahimta. Shi ne abin da wani hadisi yake nuna. Sannan haka kuma ko da mutum gawa ne, kamar da muka karanta a baya, wanda ya wankan gawa ya yi wanka, wannan yana nufi ladabi ne, ba wai yana nufi mutum ya zama najasa ba don haka wai don ka masa wanka ko ruwan wankan gawa in ya taba ka ya zama najasa. A'a, almu'minu la yanjus ko almuslimu la yanjus. An fahimta? Sannan hadisin yana nuna mana cewa kamar yadda waɗansu malamai suka ce kafiri shi kuma najasa ne. To amma malamai sun yi saɓani wace irin najasar. Wasu suka ce najasatul ain, in ka taɓa kafiri sai ka wanke hannunka. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik. Kafiri najasa ne kawai. Innamal mushrikuna najas, kafirai najasa ne. Shi yasa in ya zama dole sai ya yi hannu da kafiri, sai sa hand glove, sai hannu da shi, daga baya ya cire ya yare ya sallah. In ba ka ba, in yayi da shi sai ya wanke hannunsa. Waɗansu mutane haka suke da wannan tsananin. A yanzu haka ma na san wani bawan Allah haka yake, babba ne a gwamnati, amma shi in jikinsa ya taɓa kafiri wallahi sai ya wanke kafin ya yi sallah. To amma jumhurin malamai kuma suka ce a'a, abin bai kai haka ba. Suka ce najasar da kafiri yake da ita najasar ma'ana ne, najasar dattin shaitan na zuciyarsa, najasar kafirci da shirka, amma ba najasar gangan jiki ba. Ga dalilinsu, Allah ya ce ya halatta ku auri ahlul kitabi. Ahlul kitabi menene? Kafirai ne. In ka aure ta zaka taba ta? In ka taba ta ka taba me? Kuna fahimta? Sannan Allah ya ce za ku iya cin yankansu. Yankan nan da suka yi, waye taba? Waye yanka naman? Waye dafa? Kuma Allah ya ce ku ci. Ya halatta ku ci najasa ne? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kawo Sumama ibnu Usal, kamar yadda muka karanta, aka ɗaure shi a masallaci lokacin yana kafiri. Ya halatta a kawo najasa cikin masallaci? To wannan zance ya fi ƙarfi cewa kafiri ba najasa ba ne na gangan jiki, najasa ne na zuciya.
Shine ma'anar innamal mushrikuna najas. Don haka kar ka ɗauka ya haramta ka haɗa ɗaki da kafiri in kuna hostel. Kar ka ɗauka ya haramta ka haɗa kujera da kafiri in ana cikin abun hawa. Kar ka ɗauka ya haramta ka yi hannu da kafiri. A'a, duk wata mu'amala da za ta sa gangan jiki ya taɓa gangan jiki da kafiri ba ta sa ya zama najasa ta fuskan haka, saboda almu'minu la yanjus ko almuslimu la yanjus hayyan wala mayyitan baya nufin cewa kafiri mafhuminsa shi kuma najasa ne. Abin da yake nufi shine mumini yana da tsarkin ciki da waje, kafiri kuma yana da tsarkin waje da kuma ƙazantar ciki. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.